Sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan. Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Me ke faruwa da kusa ne a duhu?
Na kasa gane me ke faruwa a gidan nan, zaman aure kike ko zaman aiki?
Duk biyu. Na san dama wannan ranar tana nan zuwa, amma na san ko na yi miki bayani ba za ki gane ba. Amma sai dai na ji daɗi da Aminiya ta ce ta fara tsinta na cikin wannan yanayin, wanda yake sirri ne tsakanina da Zannuraini. Na tabbata bai san da zuwanki cikin gidan nan ba, domin da ya sani ba zai baki damar ki zo ba, ko don ya hana ki gane irin wannan halin da kika tarar da ni a ciki.
Ke kuwa me sirrin wannan? Dan Allah, da kika karya da darajar ki ta aure da martaba kika zama 'yar aiki a gidan nan.
Abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa, kuma ba zan ɓoye miki komai ba. Amma sai idan kin min alƙawarin ba za ki bayyana wa kowa abin da na faɗa miki ba. Sannan kuma ba za ki bari Zannuraini ya dawo ya same ki a cikin gidan nan ba.
Na yi alkawari ba zan bayyana ma kowa ba, muddin idan dalilin naki mai ƙarfi ne kuma ba zai cutar da ke ba.
Zainab, ni na amince da kaina da na zauna a cikin wannan matsayin. Ko don na ceto Zannuraini daga sharrin Maryam. Hakan ta kasance ne bayan umarnin da Hajiya ta yi masa da ya haɗa matansa wuri guda. Maimakon bari na da ya yi a Abuja don gudun kada Maryam ta san ya yi sabon aure.
Lafiya ne.
Ya za ki zo gidana ba ki nemi izini ba? Me yasa?
Kaga, kada ka ɗaga hankalinka.
Alaikum. Salamu alaikum ko ba kowa. Ke ko kina kallon me kike bari?
Lafiya ƙalau. Na gaya miki na dawo Kano. Hala Zainab ta je gidanku ne.
Na ga dukkin kiɗime kamar kina tsoron wani abu. Me yake faruwa ne?
Lafiya ƙalau. Na sa abinci a wuta ne ina gudun kar ya ƙone. Mami da mu tashi mu shiga ciki daga ciki.
A'a a'a. Sai ka ce wacce ta zo kwana? Banna a nan kawai mu gaisa in tafiya ta. Dama mahaifinki ne ya je sai muna Abuja. Shi ne sai ya je can gidanku, sai mai gadi yake gaya mai cewa an dawo da kenan. Kuma sai muka ji shiru-shiru. Shi yasa na ce bari in zo in ga ko lafiya?
Eh wallahi. Dama satin nan nake tunanin zan zo, sai kuma gashi Allah ya sa ki riga ni zuwa.
Ki bar shi ma gashi har na zo. Na zo na ga lafiyarki kuma na ga ɗan alamun jika na. Kin ga hankali na yanzu ya kwanta.
Idan ba kya yi min aiki na a cikin gidan nan, wannan shine mafi kankanta a cikin abubuwan da zan dinga yi miki a gidan nan.
Ababewa Allah, ko mutuwa ai tana kunya idan mahaifi ko? Haka kurin me taimaki? Za ki zo ko tsoro ba kya ji ki zo ki sharara mata mari.
Ke kuma asuwa, Kare da gudun layya. Na ruwanki?
To ni mahaifiyarta ce. Mara kunya banza fitsararriya.
Oh, ashe mahaifiyarta ce. Ai da kina gudun kada ta wulaƙanta da baki turo ta aiki gidan nan ba. Dan yanzu a ƙarƙashi na take aiki?
Firdausi, wani irin aiki kuma? Aiki kika zo yi ko zaman aure?
Aure, ta auruwa. Ai ni da kike ganin nan, malama, na fi ƙarfin a yi min kishiya a gidan nan, ba na zama da kishiya.
Momi, ki yi haƙuri. Mun yi aure da Zaunu ne kan wani sirrin da na amince don gudun haɗa ni da wanda zuciyata bata aminta da shi ba. Ke kuma Maryam, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni matan Zannuraini ne kamar yadda kike matarsa ta sunna, haka nake nima matarsa ta sunna.
Matawa, ƙarya kike, baki isa ba.
Ke abin da kike tare da ita kenan? Zaman da kike. Jiya mun zauna da babanki, kuma ya amince da buƙatarki. Amma kuma sati 2 ya baki kacal ki faɗa Zanure ne ya turo da magabatansa.
Na gode, Umma. Kuma na yi mamaki da Abba ya yi sauran amincewa. Insha Allah yau ɗin nan zan sanarwa da Zannuraini don na san shi ma ya ƙosa akan ya ji magana.
To ba komai. Allah ya sa mu dace. Ki shiga ciki ki ɗau abincinki.
Zannuraini, idan ka ce ba za ka aure ni ba, daidai yake da kayan min sammaci da mutuwa. Don gwara na rasa raina akan na rasa ka.
Firdausi, na riga na sanar da ki komai da abin da ake ciki. Ba zan iya auren ki ba. Maryam ta riga ta zama kamar ƙadangaren bakin tulu. Babu wani ɗa namiji da zai so ya raɓe ta saboda masifa ce, bala'i ce Maryam.
Babu wata masifa da ta wuce addu'a, Zannuraini. Kai dai kawai ka gaya min ka canja ra'ayinka.
Firdausi, maganar gaskiya, ba zan iya wa Maryam kishiya ba. Saboda za ta iya zama barazana a gare mu gabaki ɗayan mu. Ki understand, please.
Amma ko Usman, ka ci amana ta. Sai da ka bari zuciyata ta bijire akan soyayyarka. Na makantar da idanuwana, ba na ganin kowa sai kai. Na doda kunnuwana, ba na jin maganan kowa sai naka. Na kusar da tunanina kan komai in ba naka ba.
Firdausi. Firdausi.
Zannuraini ya cuce ni. Zannuraini ya ci amana ta. Zannuraini ya ce ba zai iya yi wa matarsa kishiya ba saboda yana jin tsoronta.
Taɓeja. Lalle namiji hankaka ne. Gabansa fari bayansa baƙi.
Usman ya cuce ni. Yanzu ne na tabbatar da namiji ba ɗan goyon baya ba ne.
Ai shi isa mutum ba a so ya ƙwallafa ransa akan abu ɗaya. Domin duk ran da ya rasa shi to ya shiga wahala. Ni dai kawai abin da zan gaya miki a nan, ki ci gaba da yin addu'ar da kike yi. In ma wani dalili ne ya hana wannan aure, sai ki ga Allah ya warware. Daina kuka. Ni ba na son kina kuka nan, tayar min da hankali kike yi.
Ya kuka yi ta? Har yanzu na ji shiru. Hajiya Nafi, kin san ni ba na son wasa. Ki fito fili ki gaya min gaskiyar al'amari.
Alhaji, na san ka da magana ɗaya. Yanzu ma akasi aka samu wajen turo magabatan Zannuri. Saboda haka ne ma ta roƙe ni da na nema mata alfarma gurinka Ka ƙara mata lokaci wanda yake zai zama shine na ƙarshe.
A'a. To a wannan ba ta gudu ne da susa. Ya zaki ba yarinya damar ta riƙa wasa da tunaninmu? Idan mutumin nan bai shirya ba, ni ina da wanda zan ba ta cikin sati guda. Kuma a auren, domin na fahimci cewa auren take so.
Alhaji.
Ke dakata. Domin na fahimci cewa kike ba wa yarinyar nan duk wata ƙofa take mana abin da ta ga dama a gidan nan.
Ba haka ba ne, Alhaji. Babu wata uwa ta gari da za ta ba 'yarta ƙofa da za ta rena iyayenta. Alhaji, idan rai ya ɓaci, bai kamata hankali ya gushe ba. Ni ina guje mana aikata abin da za mu zo muna da na sani. Ka san shi ɗan yau, Alhaji. Ka haife shi ne, amma baka haifi halinsa ba.
Ha? To saboda mun haife ta ba mu haifi halinta ba, sai mu bari ta zo mana da nata halin da take da shi? Ba zai yiwu ba.
Alhaji, duk ba haka nake nufi ba. So nake kaman alfarma ta ƙarshe a cikin wannan maganar ta Firdaus da ka ƙara musu lokacin da zai turo iyayensa su zo su same ka.
Ok, shikenan naji. Akan maganar auren Firdausi da Zulnuraini, na ba da daga yanzu zuwa ƙarshen wannan satin. Idan ba a zo min da maganar da ta kwanta min a raina ba, to ranki zai ɓaci. Kin fahimce ni ko?
Na fahimta.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Hajiya na lafiya? Bismillah, ga wajen ki zauna.
Ai ba zama na zo yi ba.
Hajiya, lafiya kuwa?
Gurin mutunci aina ake zama har a kwanta a shari bacci.
Na fahimce ki tun.
Kai dakata, ba me da magana bace ta kawo ni gidanki. Na kawo ka shaidin ɗanki ne da ya rubuta a ‘'yata takardar ta ya sake ta.
Hajiya, wai wani abu ne ya faru?
Aikin san komai domin ‘'yata ba baiwa bace ba. Tun wuri ki sa ya sake ta ko kuma kotu ta raba su da ita.
Hayaniya kawai kike, domin ni na kasa fuskantar maganar da kike.
Idan ma kasuwa nake ƙariya hayaniya, yau na zo da wuƙa, gobe zan zo da takobi. Mutuƙar Zanure ni bai saki Firdausi. Kin ji na gaya miki.
Ya idan na bata. Ya kuma yau ke da kanki kike bin hanyar da zaki bata? Kuma hukuncin da na yanke ko a gurinta shi yafi.
Ya za a yi da wannan tsohon cikin nata? Mu bari ta koma gidan bayan daga ita sai ya kishiyar a cikin gidan? Ta je ta kashe min ya? Sam ba zai yiwu ba.
Aba Hajiya Nafi. Kada ki kasa kaɗai ta Allah a zuciyarki.
Gaskiya abubuwan da Maryam take maka a gidan nan ya fara isa. Tun ina haƙuri har na fara ƙosa.
Idan baki haƙuri ba, ki sani za ki karya mana tsarin. Babu wata zuciya da ta taɓa ci gaba wadda ba ta da alaƙa da haƙuri. Ina so ki yarda da wannan.
Gaskiya ne da ake cewa mata dangin sheɗan.
Ba duka ba, wasu ba. Yanzu kamar ki a ce miki dangin sheɗan ne.
Dangin shedan wasu mata, dangin shedan wasu mata, dangin shedan wasu mata. Shedan mata, wasu shedanu ne mata, mai bin Allah da manzo ta.
Daga lokacin ba komai nake shaidawa ba saboda tsabagen baƙin ciki. Ina ta tunani akan wannan tsinannen cikin da nake da shi.
Ni wallahi har yanzu ma jiri nake ji. Me yasa baki taɓa tuhuma ta bawaye mata wannan cikin?
Tun farkon da aka kawo ta, ta faɗa min tana da miji, amma ya tafi neman kuɗi, balaguro ya tafi.
Wai yanzu tana ina?
Tana ciki.
Ko kin manta cewa ke ce wuƙa da nama a nan gida? Kuma ke ce akalar Zunnurai ne? Me yasa ba za ki kira su a waya ba? Ki gaya masa cewa ya sake ta idan karamta saki uku.
Ba nan gizo yake saƙa ba. Ko kin manta da cewa ta tafi da ciki? Kuma idan ta haifi ɗa namiji, kin ga dukiyar nan gaba ɗaya zai zama nata. Gaba ɗaya zai zama nata. Kuma kin manta ni ba zan kuma haihuwa ba, ba zan taɓa iya haihuwa ba. Shikenan sai in tashi a kwanko.
Lalle kuwa akwai sauran rana a kaba ko da an sake ta.
Wannan shine abin da ya tsaya min a zuciyata yake min yawo.
Ko kin manta cewa ta inda aka hau nan ake sauka?
Kamar yaya fa?
Komawa za mu yi wajen malamin tsatsuba ya binciko mana me yake tafiya. Ba tana ciki ba, wajen autu za ta yi da mu ta buga sai ta san da wa take ja. Kar ki sake kuka.
Daman Zainab kin san duk abin da yake faruwa amma kika ɓoye min?
Hajiya ki haƙuri. Ke kika hore ni da riƙo da alkawari.
Addu'a iyaye tana da matuƙar tasiri akan 'ya'yansu. Kuma sadaka maganin bala'i. Domin da na sani ba zan gaza ba wajen yi musu addu'a da sadaka.
Kuma na riga na musu alkawari ba zan taɓa tona musu asiri ba. Saboda la'akari da na yi na wajen ceto yaya. Na tabbata Hajiya da kin sani a wannan lokacin da kin damula komai, domin hankalinki ba zai taɓa kawo addu'a ba.
Ban taɓa tunanin Zanurai ne zai ɓoye min komi a duniya ba.
Ki haƙuri Hajiya, na tabbata addu'a tana tasiri cikin wannan al'amari, tunda har komai ya fasu. Da zuwa kika yi kika kwantar da hankalinki kika daina tunanin komai.
Dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan, dangin sheɗan.
Za ta kashe ni, za ta kashe ni. Yanzu ne Firdausi take so ta hallaka. Yanzu ne Firdausi take so ta hallaka. Me na yi mata?
Kun ganta nan. Kullum ba ta da aiki dare da rana sai addu'a, tana neman kariya daga Ubangijinta ga duk mai neman ta da sharri, sagiran au kabiran.
Yanzu malam ba abin da za a iya yi a ɓata cikin da take ɗauke da shi?
Babu wani abu da zan iya, domin wannan yarinya tana cikin kariyar Ubangiji a koda yaushe. Kuma duk abin da nace zan yi zai iya dawo kanmu. Kuma tun kafin ku zo nan na ga ayar da ta sauka a kaina akan.
Kan aikin da na yi miki akan mijinki.
Kana nufin mafarkin da na yi ya zama gaskiya kenan, malam?
Haƙiƙa ko shakka ba na yi. Addu'ar wannan yarinyar ta yi tasiri akan wannan al'amarin. Saboda haka ba ki da wata sauran dama ta jar akalar Zannuraini. Kawai haƙura zaki. Fawwala wa Allah.
Yanzu malam, kana nufin akwai abin da ya fi ƙarfinka?
Baiwar Allah, haƙiƙa addu'a makami ce da tafi ƙarfin komai. Da na manta haka a baya da gangan saboda san abin duniya. Amma yanzu na saduda. Saboda haka kuma ina yi muku nasiha da ku saduda ku koma ga Ubangiji. Da wannan yarinya ta fi ƙarfin ku. Ba ku ba har ni kaina. Hai, Allah, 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 na tuba. Allah kafe mu.
Yanzu malam, ba wani taimakon da za ka yi mana, malam?
Allah, astaghfirullah. Allah. Da me? Kun ga, kun ga, ko hanzarta tashi ku bar nan wurin.
Eh? Yanzu malam ba za ka taimaka mana ba?
In dai ba za ku koma ga Allah ba, to ni na sa ku ƙara zuwa nan wajen. Saboda na muku wannan ne ma saboda ku gani, saboda haka kun da ta aiki ma zuwa ku tashi. Ku tashi ku fita.
Malam!
Ku zauna kuna cewa malam. Ku zauna. Ko san da akwai aljani a nan ko? Ku zauna. Ku zauna kuna malam. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ba inda na sani. Taso, akwai aljanu aka ce a bishe. Taso mu je. Taso mu je, a ce akwai aljanu. Mu ba mu samu magani ba, mu samu makarai.
Wallahi sai ya biya ni kuɗi na ina ya biya.
Ya biya ki kuɗin ki? Je ki ya tura miki makarai mu gani.
Wani irin makarai kuma?
Aljanu ne a bishiya.
Haba Zannurai ne, ni fa gaskiya ba zan yarda da wannan ba. Ya za a ka dinga zabga wannan uban gudu, kana zabga gudu kuma kana tunani?
Ba wani gudu nake wanda zai haifar mana da matsala. Kawai su nake na gana mun isa gida ne. Saboda na tabbatar akwai matsala tunda har Maryam ta gane cewa Firdaus matata ce.
Wannan fa damuwar ka ce, ni ba damuwa ta bace. Duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka.
Haka ma zaka ce?
Eh, haka na ce. Ka manta lokacin da nake ce maka magana akan gidanka, ka ce me yasa zan dinga sa maka ido akan iyalinka? Ka manta wannan lokacin?
Kaga, ni yanzu ba wannan ba ne, duk abin da ya riga ya wuce ya wuce. Wayan nan kira Hajiya. Ce Zainab ta je gida can ta zo da Firdaus. Saboda ina gudun matsala. Kasan saboda cikin juna biyu da Firdaus take da shi. Allah ya kyauta. Hajiya.
Kaga wannan har sau uku na kira, kaga sake kira.
Gobe, gobe.
Ba ta ɗauka ba.
Eh?
Bai shiga ba.
Amma a gaskiya malam mai tsatsuba ya matuƙar bani kunya. Ya za a ce wannan kucakai yarinyar ta iya gogawa da shi?
Ni abin da ya tsaya min a raina, abin da yake damuna shine wannan cikin da take da shi da kuma kalmar da malam ya ce akalan Zayyana zai iya barin tafin hannuna.
Ta yaya kike tunanin haka?
Tabbas na ji a jikina.
Idan haka ne, a wannan lokacin shi ya fi dacewa mu kawar da cikinta a doron duniyar nan.
Shi yasa nake son ki ƙawata, saboda akwai ki da sanin makaman aiki. Yanzu me kike ganin za a yi?
Kama ta za mu yi mata ɗan bora uban duka, ma'aikata lahira. Sannan mu kira cika aiki, ya cika mata aiki. Cika aiki. Aiki ne ya samu. Ka same ni a gidan Maryam.
Sai ya ratso ki da imani, cika aiki yana waje yana jiran mu.
Dan Allah, da abin da za ku mu kuma amma ka ku taɓa ɗan da ke ciki na.
Ke munafukar Allah da Annabi, ke ba komai bace. Amma ɗan da yake cikinki yau zai ɗanɗana azaban duniya da bai sha iskanta ba.
Ni musulma ce, kada ka hallaka ni. Ba a son musulmi da aikata ta'addanci.
Ba na taɓa tunanin cewar zan iya saurarawa. Don tun da nake wannan sana'ar na jirkitar da mutane, na kashe rayuka bila adadin. Tausayi bai taɓa zuwa waje, kuma ban taɓa tunanin zan yi tausayin wani ɗan adam ko ‘'yar adam a duniya ba. Don haka tun da muka zo nan da ke, wallahi tallahi sai na halaka ki. Saboda ni da kike gani na a wannan harkar, duk wanda yake irin halin da nake na rayuka da yake kashewa, tunanin rahama ma baya iya sawa. Ko da lahira mutum ya je baya tunanin tsarin rahama, saboda wannan harkar ta girma rahama, babu tunanin rahama a cikin ta.
Kada ka fitar da rai da rahama Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala mai rahama ne kuma mai afuwa ne. Idan har mutum ya yi ladama abin da ya aikata kuma ya tuba.
Ke mana abin da nake so da ke, kar sumbatun mutuwa ya sa kiki yi tunanin wani wannan. Don ni kawai tun da na zo nan na aikata ne tunanin aikata, zan kashe ki ne in zaro ɗan da yake ciki shi ma in kashe shi, shine kawai buƙata ta.
Kana tsoron mutuwa ko gudunta. Illa kawai tausayin abin da ke cikin cikina nake yi. Sannan ba ka tunanin idan ka tserar da ni, ka tserar da abin da ke cikin cikina ne? Ba ka tunanin sanadiyyar abin da ke cikina idan ka cece shi Allah zai iya yafe maka dukkan zunubanka? Kuma ya tsirar da kai, da kuma saka maka da gidan aljanna. Kuma kana tunanin a rayuwanka babu wani mahalukin da ya taɓa yin makamancin abin da ka yi, ko tseratar da kai daga halaka ko cutuwa. Don Allah malam kai nazari, ka tausaya wa abin da ke cikin ciki ko ya sha iskan duniya.
A gaskiya abin da nake so ki fuskanta guda ɗaya ne, zan ƙyale ki, amma idan na ƙyale ki, ki ɗaukan min alƙawari babu wanda zai taɓa jin wannan. Dan ni in dai har kin ɗau alƙawari ba wanda zai ji, ni kuma zan iya taimakawa a tsarin rayuwarki. Kuma za ki iya bani labarin me yasa kishiyoyi ki suka saki a wannan halin.
Na yi maka alƙawari ba wanda zai ji wannan abin.
Ni yanzu abin da nake tunani, zan ɗauke ki in taimaka miki kai ki asibiti. Dan yanzu kina buƙatar ruwa da jini.
Allah, ina neman afuwa a taimaka min da aron waya. Zan yi kira ko text don ɗan uwana ko iyayena su san halin da nake ciki.
Da can baka ji kowa ba ka zo nan? Ɗauka. Amma zan cire 1000 akan kanta kuɗin katin waya na, kuɗin ka na kanta.
To amma fa text ne.
Maryam, gani nan a ɗan Dawaki Police Station. An kama ni da kullun koken ɗin da aka kawo mana jiya muka biya kuɗin. Haka su ma yara na guda biyu, kamar yadda nake yi miki text ɗin nan, sun min text cewa an kama su a airport ɗin Jidda a yayin da suke ƙoƙarin shiga da wannan wacce muka aike su da ita. Ki hanzarta domin kar rayuwata ta shiga haɗari.
Har yanzu ba gama ba ne?
Na gama.
Kin ga Zanuraini ya kira ni da daddare har sau uku ban ji ba, ina bacci. Ko lafiya? Dan bai taɓa kira na irin wannan lokacin ba.
Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Ko za ki kira shi?
To bari in kira shi in ji.
Number you are trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Kin ji a kashe take kuma.
A kashe kuma?
Kashe take.
To Allah isa dai lafiya.
Amin.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai yanzu ku gyara zama don jin labarai da rahotanni. Amma kafin sannan, mun samu labarin mutuwar Alhaji Abdullahi Mai Zane, wanda ya mutu a daren jiya, wanda kuma a wannan safiya ne ake tunanin za a yi jana'izarsa a can gidansa da ke unguwar Ɗandago, daura da firamaren Ɗandago. Haka kuma mun samu labarin wani mummunan hadari da ya faru a hanyar Abuja, inda motar da aka yi hadarin da ita ta ƙone kurmus. Haka kuma gawawwakin wa'annan mutane ba mu shaida su ba, amma mun samu kati na shaidar aiki na Muzaffar Abdullahi, ɗaya daga cikin wanda hadarin ya faru da shi. Haka shi ma ɗayan mun samu katinsa na shaidar darakta na kamfani, Zannuraini Ibrahim. Saboda haka idan iyayen wannan bayan Allah sun ji wannan sanarwa,
La ilaha illallah. Zinuraini ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
idan iyayen wannan bayan Allah sun ji wannan sanarwa, su garzaya zuwa mutuwari domin ɗibar gawawwakin 'ya'yansu. Ƙarshen sanarwar kenan, yanzu kuma sai labaran duniya.
Ce ko labarin ta ma babu. Amma mun je mun yi report a police station.
Sun bincika su ma sun ce ba su ganta ba ne?
Ba ganta ba har yanzu?
Har yanzu ba wanda ya zo daga danginta gaisuwa.
Aikin san ba su zo ba, gaba suke da mu. A yanzu ma zargi suke, suna ganin da hannunmu a batanta.
Allah da ya kiyaye gaba wannan abu.
Na kyauta. To ga mu nan zuwa, ga mu nan zuwa.
An ganta ne?
Hajiya ya haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya gafarta musu.
Amin. An gode, Allah ba da lada.
Hajiya, da Allah ki gafarta min abin da ya faru. Kuskuren rayuwa ne.
Ba komai. Na yafe miki. Daman ɗan adam ai ajizi ne. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Amin, na gode.
A kwantar da hankali. Ta sauka tun kimanin awa 1 da suka wuce, kuma ta samu ɗanta namiji. Da uwar da ɗan duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Mun gode Allah.
Sai dai yanzu tana ɗakin hutu, saboda an mata allura. Idan lokacin da ya dace ku ganta, nurse za ta sanar da ku.
Mun gode da mun gode.
An gode.
Allah na gode ma, na samu ɗan jikana.
Kin ji Hajiya, abin ma zolaya ne kenan. Kin samu ko kuma na samu.
Au, haka fa shi kenan ma kin ga sai a mai da sunan babansa.
Wallahi.
Sarki.
To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani cewa Alhaji Zannuraini ya rasu ya bar dukiya da tarin kuɗi kamar haka yadda na gani a rubuce. Shine ya mutu ya bar tagwayen gidaje guda biyu, ɗaya a Abuja, ɗaya kuma a Kano. Sannan kuma ya bar gonaki guda 12 a Gaya Local Government da babban gandu. Yana da kamfaninnika guda biyu, ɗaya na sarrafa ruwan roba, ɗaya kuma na yin takalma, tare da tsabar kuɗi zunzurutu naira miliyan 150 da dubu 700. An biya masa bashi na kimanin naira miliyan 55. An yi wa kaddarorin shi kuɗi, jimillar kuɗi naira miliyan 150 da dubu 270. Saboda haka, Allah gafata malam, sai ka yi ƙoƙari ka raba wannan gado kamar yadda musulunci ya tanada.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima. Kamar yadda kuka amince da wannan rabo na gida ba tare da an je kotu ba. Ga abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani mai tsarki, aya ta 2 zuwa ta 11. Mahaifiyar murgaye tana da kaso 1/6. Sannan kuma mata inda haihuwa suna da kaso 1/8. Sannan duk abin da ya mallaka, wato asaba, ya zama mallakin wannan yaro da aka haifa. Saboda haka, kamar yadda aka yi kimar kadarori, ga yanda kasan kowa ya tashi.
Alaikas.
Zanuraini!
Ya yi dama baka mutu ba?
Ba mutu ba. Me yake faruwa ne? Menene? Na ga da an taru.
Aka sani a kafafen yaɗa labarai. Eh? Da jaridu cewa haɗarin da kuka yi kun mutu, sanadiyar haɗarin kuma kun ƙone.
Haka ne. Mun yi hatsari. Ni da abokina Muzaffar, wanda shi ne Allah ya masa rasuwa. Ni kuma na tsira.
Alhamdulillah. La na gode maka da ka dawo min da mijina.
Hajiya, ba kuka zaki ba. Godiya Allah za mu yi da ya da mana da shi lafiya.
To dai da farko muna yi wa Allah godiya sakamakon bayyana mana mutumin da ya zamanto cewa muke ƙoƙarin raba gadonsa. Kamar yadda Hausa ke cewa, mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe. Ma'ana mun zo ƙarshen wannan rabo tunda mamallakin dukiyar nan yana raye bai mutu ba. Shi kuma gado ana yin sa ne lokacin da ya zamanto cewa mutum ya zama mamaci.
Zanuraini, daman baka mutu ba? Har ka ɗauki tsawon lokaci baka dawo gida ba? Kuma baka bani labarin inda kake ba?
Hajiya, sai dai mu gode wa Allah. Domin sakamakon wannan hatsari da ni na jikkata da yawa. Da taimakon Allah, da taimakon wannan malami, shi yasa har na kai yanzu da raina.
Bi an kai fami. Bi hankali, sannu ban Allah, sannu. Karkara zana, sannu sannu. Bismillah. Alhamdulillah. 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 Sannu ban Allah.
Bawan Allah. A ina nake ne nan haka kwance?
Ai nan karkara kenan. Yau kwanan ka 7 kenan a nan. Baka san inda kake ba sai yanzu da kai tambaya. Ai alhamdulillah. Amma kar ka ɗaga hankalinka ban Allah. Na tsince ka ne cikin gunar wuta da jini. Ta amma ban sani ba ko za ka iya tuna abin da ya faru da kai a baya?
Tabbas ba zan manta ba. Muna tafiya ni da aminina Muzaffar. Muka yi hatsari. Inda akan ido na wuta ta kama shi, ta cinye shi kurmus ya mutu. Ni kuma na samu na faɗa cikin wata gona wadda ba zan iya gane ko wace ce ba yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji kan Muzaffar. Allah ka gafarta Muzaffar. Allah ka sa aljanna firdausi makoma ga Muzaffar.
To kai ta ya aka yi ka je inda abin ya faru? Ka ɗauko ni ka kawo ni nan har kai mun magani.
Bawan Allah, labarin ne dan tsawo. Ni da ka gani nan, da wato ni malami ne mai tsatsiba da tsafe-tsafe. To sai wani lokaci Allah ya nuna min ishara akan wata yarinya mai addu'a. To shi yasa kawai sai na nadama. Na dawo wannan wajen na zana nake ta iska ne. Hakika sun kasance macuta a tare da ni kafin na tuba. Domin wajena suke zuwa neman sirrin mallaka don ta mallake mijinta, kuma aka yi haka. Zannurai ne, Allah ka gafarta min.
Na yafe maka.
Ƙarya kake munafiki, ni ban san ka ba. Ƙarya yake, ni ban san shi.
Shut up! Har kina da bakin da zaki ce wani baƙin munafiki? Ni dama na san da abubuwan da nake yi ba a cikin hankali na nake yin su ba. Kika mayar min da mata yar aiki, kika raba ni da mahaifiyata, kika raba ni da ƙanwata, kika muzanta ni, kika wulaƙanta ni a idon duniya. Ai dama an ci taburman kunya da hauka ake naɗe ta. Da in ci gaba da zama da ki, gara in zauna da bakar karuwa. Na sake ki saki uku, Allah ya isa tsakanina da ki.